Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon mun yi duba kan bikin bada lambobin karramawa na Grammys na bana, inda muka mai da hankali kan mawaƙan Najeriya da ke cikin tsarin. A yayin da yaƙi ke ci gaba da ɗaiɗaita ƙasar Sudan, wata matashiya 'yar shekara 14, Hanim Mohammed, tana amfani da waƙoƙinta na gambara domin nishaɗantar da 'yan uwa da abokan arziki. Gam Suzuki ya kammala ran gadin jan amalanke a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Mu je zuwa. An sake fasalin bikin ba da lambobin karramawa na Grammy wanda ɗan barkwancin nan na ƙasar Afirka ta Kudu Trevor Noah ya karɓi bakuncinsa shekara ta biyar a jere, inda a yanzu ya kasance wani sashe ba da lambobin karramawa da kuma wani sashe na tara tallafi ga mutanen da gobarar daji ta shafa a yankin Los Angeles na ƙasar Amurka a baya-bayan nan, wanda ya sanadin mutuwar mutane 29 tare da raba dubban mutane da suka hada da mawaƙa da dama da muhallansu. Muhimmin dare ne ga Beyonce, wadda ta zama mace baƙar fata ta farko da ta lashe lambar yabo ta fitaccen albam na ƙasa na Cowboy Carter, ta kuma lashe lambar fitaccen albam na bana da wannan kundin. Karo na farko da ta sami nasara a wannan rukunin, duk da kasancewar ita ce wadda ta fi kowace yawan lashe lambobin yabo na Grammy. Har ila yau dare ne mai albarka ga mawaƙiyar Najeriya Tems, wadda ta lashe lambar yabo ta mafifitan waƙoƙin Afirka da waƙarta ta Love Me Jeje, kasancewar wannan ce shekara ta biyu kacal da aka bullo da rukunin da ke nuna mawaƙan Afirka. Kendrick Lamar ya lashe lambar yabo ta fitacciyar waƙa ta shekara da waƙarsa ta Not Like Us, waƙar da ke nuna rigimarsa da mawaƙin Canada Drake. An bayyana mawaƙin Pink Pony Club Chappell Roan a zaman fitaccen sabon mawaƙi. A halin yanzu Sabrina Carpenter ta lashe lambar fitattun waƙoƙin albam na Short and Sweet, yayin da Doechii ta zama mace ta uku a tarihin bikin Grammy da ta lashe fitaccen albam na waƙoƙin gambara da waƙarta ta Alligators Bite Never Heal. Mawaƙin Canada ɗan asalin ƙasar Habasha The Weeknd ya kawo ƙarshen ƙauracewa bikin gasar Grammys da yake yi, inda ya gudanar da casu na ban mamaki a tsakiyar bikin. Ya soki lamirin masu kaɗa ƙuri'a na gasar ta Grammy kan abin da ya kira rashin gaskiya da adalci da kuma kasa fahimtar masu fasahar hip hop da R&B kamar yadda ya kamata. An gudanar da wani taron ƙarawa juna sani a birnin Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya domin faɗakarwa kan yadda al'adu da ɗabi'un Hausawa suke ƙoƙarin disashewa. Duk da ƙarin karɓuwa da harshen Hausa yake samu a faɗin duniya, manazarta na cewa Hausawa suna ci gaba da banzatar da al'adu da kuma ɗabi'unsu na kaka da kakanni. Baraka Bashir na ɗauke da ƙarin bayani.
Harshen Hausa yana kan gaba a cikin harsuna da ake amfani da su a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka da suka haɗar da Najeriya, Nijar, Sudan, Chadi da Cameroon. Sai dai zuwan zamani ya sa harshen na Hausa da wasu al'ada na Hausawa suna fuskantar barazanar gurɓata ko ma ɓacewa baki ɗaya a wasu wuraren. Wannan dalili ne ya sa ƙungiyar fafatuka ta Aike Women Initiative ta shirya taron ƙarawa juna sani da baje kolin sutura, abinci da kayan tanɗe-tanɗe, tukwane da ma saƙa irin ta gargajiya na Bahaushe. Amina Namadi Sambo ke jagorantar wannan ƙungiya Aike Women Initiatives.
Lallai mun zo na mun daɗe kuma muna tunanin me za mu yi mu farfaɗo da al'adunmu, mu kyautata zamantakewarmu, mu dawo da martabarmu, mu dawo da asalin cinikayyanmu da aka san mu da shi. Domin mun duba mun ga cewa abubuwa suna lalacewa. Abubuwa da muka sani da yake ba mu martaba da mutunci da ɗaukaka suna daɗa gushewa.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, wani masanin harshen Hausa, ya bayyana abin da ya haifar da taɓarɓarewar al'adar Hausawa tare da bayyana mafita wajen farfaɗo da ita.
Ɗaliban al'ada mun san duk duniya kowa al'adarsa ta canza. Saudi Arabia Larabawa gaba ɗaya ne, Turawa ne ma, Mutanen Asia ne gaba ɗaya, mutanen Afirka ne, abu biyar ta sauya musu al'adu. Na ɗaya, addinan da suka yi yawa cikinsu, akwai Kiristanti, akwai Islam. Mulkin mallaka shine a tabbatar da harshe da al'adar ɗabi'un Bature a ƙasar da yake mulki. Shigowar kayan sadarwa na irin fina-finai, na talabijin, na rediyo, wanda wannan fa sun zo tun wajen shekara ta 1903, ba yau aka fara ba, ana isa saƙo. To waɗannan abubuwan suke kawo su al'adun da za a sauya al'adun mutane. Na huɗu, ilimin boko. Ilimin boko ya ba da izinin zuwa kowace irin ƙasa, na kowane ɗan ƙasa shi ma ya zo ƙasar ku. Shi yasa gaba ɗaya aƙida ta abincin Bahaushe ta canza gaba ɗaya saboda aƙidar Turawa da zuwa aikin hajji da kuma zuwa aikin Birsalam da Kiristoci ke zuwa. Mafita, wannan ƙungiyar da ta ɗauko wani babban hikima, wani babban aiki na a yi ƙoƙari, hajiya ta ɗauko babban aiki cewa a fara taro na ƙara wa juna ilimi irin haka zai dawo da al'adunmu. Na biyu, ƙoƙarin mu tilasta harsunanmu, harsunan iyayenmu mata, harsunan iyayenmu maza, ya zama shine harsunan da aka koyar da mu.
Ɗalibai mata da maza na daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro.
Shine a san cewa muna da al'ada a baya masu kyau. Na biyu kuma mu duba cewa me yasa muka abin ta tabarbare, ta ina muka kauce, to za mu iya komawa mu gyara. To kaga kin ga irin wannan hanyar zaɓe.
Da abubuwa da dama, musamman ma wajen yacce tarbiyya take kasantuwa a cikin zamantakewa da kuma yadda abinciccikanmu na gargajiya, don wasu gaskiya da dama ma wasu ban san su ba.
Abubuwa da yawa, so da idan ma za a ce lissafa su zami, gaskiya ba za su lissafa ba, so da the thing is just very interesting. Mun karu da shi sosai kuma mun ji daɗi. Mun koyi abubuwa da yawa game da al'adunmu, abubuwan ma da ba mu sani ba tun yadda iyaye da kakanninmu suke yi.
An kuma baje kolin kayayyakin gargajiya inda da dama matasa ba su san mafi yawa daga cikinsu ba. An kuma gudanar da waƙoƙi na zube da na gargajiya da ke bayyana al'adar Hausawa. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
A wani sansanin 'yan gudun hijira da aka ɗiba daga farfajiyar wata makaranta a gabashin Sudan, matashiya 'yar shekara 14 Hanin Mohammed tana amfani da waƙoƙinta na gambara domin samar da walwala ga iyalai da kuma 'yan uwa da yaƙin da ake yi a ƙasar ya raba da muhallansu. Matashiyar ta daɗe tana sha'awar waƙoƙin gambara, to amma kuma ɓarkewar yaƙin ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, ya kuma zaburar da ita ta soma rubutun nata waƙoƙin. Ga dai yadda rahoton yake.
A farfajiyar wani matsuguni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyinsa, matashiya mai waƙar gambara wadda aka fi sani da Nana ta kafa wani dandalin wasanni da waƙoƙinta. Kamar babu wata alamar yaƙi da ya ɗaiɗaita ƙasar tun daga watan Afrilun 2023.
بديت أسمع راب.
Na fara sauraron waƙoƙin gambara shekaru 4 da suka gabata. Bayan 'yan watanni da ɓarkewar yaƙi, na fara shirya waƙoƙi. Yawancin waƙoƙin da na yi sun kasance na wurin da na fi so da kuma inda na girma, wato Omdurman. Na yi waƙoƙi uku game da shi.
فيها وكبرت فيها أم درمان.
Rikicin Sudan ya yi sanadin mutuwar dubun dubatan mutane, ya raba sama da mutane miliyan 12 da muhallansu, ya kuma jefa 'yan Sudan cikin halin yunwa.
بصراحة كده يعني أغاني.
Gaskiya ina son waƙoƙin Hanin Mohammed sosai, ina son wasanninta, yadda take tsara waƙoƙinta da yadda take rera su tare da rawa, duk suna da kyau sosai.
أحلى حاجة شنو؟ الناس كلهم بغنوا.
Abin da na fi so shine lokacin da kowa ya fara rera waƙa da tafi da rawa tare da ni, hakan yana sa ni farin ciki sosai. Haka ma a duk lokacin da na kunna waƙoƙin da ba na gambara ba, kowa yakan zo, yara da babba duk su zo suna rawa tare da ni. Wani abu ne mai ban mamaki, yana ƙara min ƙwarin gwiwa.
بتزيد الشجاعة الأدبية عندي.
Lokacin da yaƙin ya barke, Hanin Mohammed ta fice daga garinsu na Omdurman, tawayen babban birnin ƙasar na Khartoum tare da danginta. A yanzu da take zama a makarantar sakandare a Port Sudan, tana amfani da waƙoƙin gambara don bayyana baƙin cikinta da kuma adana abubuwan tunawa na gida.
What inspired me the most to compose
Abin da ya fi bani ƙwarin gwiwa wajen shirya waƙoƙi shine sauraron mawaƙan gambara na Sudan. Ina son su, don haka na fara shirya waƙoƙin gambara, kuma yanzu ina da waƙoƙi tara da na haɗa da kaina. Waƙoƙinta sun zama wata hanyar taimakon rayuwa ba domin kanta kaɗai ba, har ma ga mutanen da ke taruwa suna kallon wasanta. Kuma Hanin Muhammad ba ta tsaya nan ba. A cikin wani ƙaramin ɗaki a sansanin takan zauna a sunkuye kan littattafanta, tana fatan cika burinta na zama likitar tiyata kuma fitacciyar mawaƙiya, amma gabaki ɗaya tana da buri guda ɗaya ne.
طبعا أكتر أمي.
Tabbas babban burin da nake fata shine a daina yaƙi, in samu damar kammala karatuna na zama ƙwararriyar likitan tiyata kuma shahararriyar mawaƙiyar gambara. In samu daidaito a tsakanin su biyun, in zama likitan tiyata da mawaƙiyar gambara. Akwai wahala na sani, amma ina tsammanin zan iya yin duka biyun. Ba matsala ba ne, ina son fuskantar ƙalubalen.
Mai zagayen duniya ɗan ƙasar Japan, Gam Suzuki ya isa birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu a ƙarshen rangadin sama da kilomita 6,000 da yake yi a nahiyar Afirka yana jan amalanke. Suzuki ya soma rangadin na Afirka ne a ƙasar Kenya a bazarar da ta gabata, kuma ya sami ɗimbin masu bibiya a kafafen sada zumunta inda yake wallafa bayanai akai-akai dangane da rangadin nasa.
Ɗan asalin ƙasar Japan ɗin mai shekaru 34 Yuji Gump Suzuki ya isa birnin Cape Town bayan tafiye-tafiyen da ya shafe sama da kilomita 6,000 daga Kenya zuwa Afirka ta Kudu a ƙafa yayin da yake jan a kori-kura. Suzuki ya ce abin farin ciki ne sosai.
So the lion on the road. We just came back village.
Wani zaki ne ya tare hanya, dole muka koma ƙauyen kawai. Yauwa, wato muna gudu tare da yaran a Tanzania sannan sai a kori-kurar tawa ta karye bayan da wata motar a kori-kura ta buge ta. Har sau biyu, amma har yanzu ina da rai. Yauwa, sai kuma a sa'ad da zan tsallaka Namibia babu komai a ko'ina. Eh, wato wannan darasi ne mai kyau gare ni. Suzuki ya yi ƙwalla yayin da yake yi wa magoya bayan shi godiya da irin goyon bayan da suka bashi a lokacin da ya kwashe yana wannan zagayen da ya fara a babban birnin Kenya.
Ah, yeah, running, running for fun.
Ƙwarai, gudu don nishaɗi. A zahiri yanzu tsawon shekara 9 ina tafiye-tafiye. Eh, ku kuke ƙarfafa min gwiwa. Shi ya sa ni ma zan ƙarfafa muku. Rayuwata kenan. Yauwa, ina so in yi muku godiya. Shi ya sa nake matuƙar farin ciki in gan ku muna gudu tare har zuwa ƙarshe. Ina muku godiya, na gode sosai.
And I've been following.
Na fara bin Gump Suzuki daga Namibia. Da na iske shi sai na tsaya sannan na bashi ruwa yayin da yake fita daga Namibia, kuma tun daga wannan lokacin nake bin shi duk inda ya je. Abin mamaki ne ganin yadda mutane a ƙasar Afirka ta Kudu suka fito. Bayanai daga shafinsa na yanar gizo sun nuna cewa daga cikin tafiye-tafiyen da ya yi, Suzuki ya tura a kori-kurarsa mai tayu biyu daga China zuwa India, inda ya yi tafiyar kilomita 2,500 a Turai, sannan ya shafe kilomita 5,000 a faɗin Amurka.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyin na. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyin na. Amma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na barku lafiya.